Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To insha Allah, da farko dai malam, za mu so ka gabatar da kanka ga masu sauraron mu.
To alhamdulillah, ni sunana Abdullahi Muhammad, kuma an haife ni ne a garin Kiyawa a unguwar Zango, wanda kuma an haife ni wajejen 1970 ne. Kuma alhamdulillah, kamar yadda na faɗa ni sunana Abdullahi, mahaifina kuma sunansa Muhammad.
Insha Allah. Yanzu kamar na farko da mun fara da shi, takaitaccen tarihin ka muke so ka gabatar wa masu kallon mu.
To alhamdulillah, kamar yadda na ambata a baya cewa an haife ni ne a garin Kiyawa a unguwar Zango, kuma a shekarar 1970, a ma'ana shekara ta 1970 kenan a ƙidayar miladiya. Sannan kuma na fara karatun firamare a Zango Firamare wajejen 1976, ma'ana shekara ta 1976, a wannan makaranta ta firamare ta Zango, kuma muka kammala wajejen 1982. Kuma daga nan muka tafi sakandare ta Kiyawa ta Jeka Ka Dawo a shekara ta 1982. Sannan kuma muka kammala a wajejen shekara ta 1988. To daga nan kuma sai ya zama dama lokacin da ake yin firamare ɗin muna zuwa makarantun allo haka, har ma akwai lokacin da ya zama cewa muka bar gida muka tafi karatun allo. Kuma ko a gida ɗin haka na taɓa barin gida na tare a unguwa a gidan wani alaramma don karatun allo ɗin. To nan dai aka yi karatun allo haka, kuma bayan abu ya yi nisa muna ɗan yin karatun gida. To tafiya ta yi tsayi, bayan kammala mu sakandare sai ya zama ban waiwaici shi karatu na nizamiya ba sai a wajejen shekara ta 2001, tun 1988. Amma a tun a wannan tsakanin kuma mun yi ta karatun allo ne da na karatun gida na littattafai na ilimi haka. To a lokacin a baya mun yi ta yin karatu ne na fiƙihu na Malikiya, kuma alhamdulillah dai haka muka yi ta yi. To bayan wajejen kuma shekara ta 2001 sai kuma hankali na ya juya cewa in dawo in koma karatu na nizamiya. A lokacin ne na samu admission a Kaduna Polytechnic. Lokacin na samu admission ne akan accountancy and finance. To kuma da na je yanayi na rayuwa, na je na zauna a Kaduna na fara, sai kuma ya zama karatun ba zai yiwu ba. Saboda ɗawainiyar karatun da na ga a lokacin bani da wani matallafi, ga kuma yanayi na gida da abubuwa da ake fama da su, sai ya sa da dan dole da na fara na katse na dawo. To kuma ina dawowa sai har ila yau na ba a jima ba sai dai aka sake ce min na sake neman wani admission, sai na samu kuma a wata College of Islamic Education Kura. To ita kuma sai na sake dai tafiya, na je ita College of Education, kuma da na je ita bisa yanayi na sauƙin al'amura na gurin, domin ita makarantar asali na samu cewa 'yan Sudan ne suka kafa ta, yau ba ta Najeriya ba ce. To kuma sai ya zama cewa da na ɗan koka yanayi sai in ji shi rijistar ma a lokacin yana gaya mun ko ba kuɗin registration na zo na fara kaɗan kaɗan na dinga ba su. Kuma a lokacin dai haka akwai sauƙin yanayi a gurin. To sai ya zama na yi wannan karatun har na kammala diploma a kan wato harshen Larabci da kuma Islamic Education. A ita wanda ake cewa Munazzamatud Da'awatul Islamiyya, wanda kuma reshenta ko kuma babbar cibiyarta daga Sudan ne suka zo suka kafa makarantar. Tana da rassa kuma a wannan ƙasar. To alhamdulillah, nan na kammala karatun diploma akan harshen Larabci da kuma Dirasatul Islamiyya, ma'ana darussan da suka shafi addinin Musulunci. To kuma daga nan dai har ila yau ina zaune ban sake tafiya ba sai a wajejen bayan na dawo daga wannan karatun kuma sai Allah ya kaddara na sami aiki, aka ɗauke ni a matsayin malamin makaranta. To bayan da na fara kuma ina ta yi, sai a wajejen shekara ta 2015 sai na sake neman admission kuma a Jami'ar Bayero. To kuma nan ma dai sai na tafi a Jami'ar Bayero, don ban manta ba cewa ina hanyar tattaki da Dan ina gurin tattaki ne ma na je na karɓo admission ɗin a Bayero, kuma na sake dawowa wurin tattaki. Na sa admission a cikin jakata muka tafi, alhamdulillah. Shi ma kuma na je na yi karatun daga shekara ta 2015 zuwa 2018 inda na kammala, kuma na kammala cikin nasara, na karɓi sakamako na shi digiri ɗin, alhamdulillah. Wannan dai ya taƙaice shi ne.
Insha Allah, na'am, ta kuka fahimci ta wannan harka ta Sayyid Hafizahullah?
To alhamdulillah, ita harka tun a lokacin da nake muna karatun allo tun da farko ɗin nan, a lokacin da ya zama cewa muna sakandare, kuma bayan kammalawa muka himmatu da karatun allo na gida. To sai ya zama a unguwarmu akwai wasu asalin gardawa da suka zama na cewa su ne suke a lokacin ma shi ma jagoran harkar na yanzu, Malam Mu'awiya, ya zama lokacin ya tafi yana karatu a Kano. Asali shi ya fara harkar a garin, to amma kuma bayan baya nan sai ya zama wasu gardawa, wani wanda ake ce mai Malam Ishaq da Garda, su shi yake gudanar da harkar, har tunatarwa a masallaci yake. To nan sai ya zama cewa da ke muna zaune a unguwa ɗaya, makaranta ɗaya ma, to sai Allah kuma ya kimsa mana jin cewa a lalle wannan harka, alhamdulillah, harka ce ta gaskiya. Dama dai asali duk wani almajiri za ga ya fi fafutukan ina gaskiya take kuma ya ina addini yake. To alhamdulillah, sai muka fahimci wannan abun ta hanyar wannan gardin. To kuma muke zuwa abubuwa har kuma bayan shi ya bar gari, kuma Malam Mu'awiya ya dawo daga makaranta ya ɗora kamar yadda dama shi yake yi. To sai ya zama na cewa alhamdulillah ta nan ne muka fahimci abubuwan. Saboda shi wancan garin yana da tsantseni gaskiya. Kusan a wancan lokacin ya zama cewa za gan shi ba ruwansa da abubuwa na ragajaniya irin na gardawa, har ma ɗinkin rigarsa ma sai muka ga cewa shi bai ma wai sai ya kai ɗinki wurin teloli ba, da kansa yake yanka riga sai ya ɗinka da zare da allura da wando, haka yake ɗinka ya sa. Duk wannan irin ɗabi'un nasa da gudanar da addini na filoli, yawan karatun Alƙur'ani da kuma sai ya ba mu sha'awa. Sai ya zama muka fara zama masu kawo kai cikin harka, har kuma dai abin da ya kawo kuma Allah ta'ala ya kaddara ake tafiya har zuwa yanzu nan, alhamdulillah.
Insha Allah, malam, za ku iya ba mu taƙaitaccen ita wannan harka a baya da aka tsinci kai?
To alhamdulillah, ita harka a farko farko gaskiya wato ta zama na cewan wato akwai 'yan uwa suna da ƙomaji sosai a baya, duk da yanzu cewan an samu ci gaba sosai ta wasu fannoni, amma dai gaskiya yanzu kuma kamar matasa da suke tasowa, gaskiya sai ya zama kamar yadda aka harka ta fara a matakin da, to gaskiya yanzu matasa ba su ba da dama. Sai muke ga cewa to wala Allah wallahu alam, da ke wurare suna da yawa. To amma dai a bisa yanayin yadda da abubuwa suke gudana, sai ga cewa ko a wuraren kaɗan sun kasa, ga yanzu kamar gaskiya matasa ba su fiye ɗamfaruwa da harkar kamar yadda da suka ɗamfaru da ita. Yanzu akwai ci gaba na zamani na ilimi da sanin abubuwa, da kuma ba ilimomin ma, amma sallamawa ta 'yan uwa da kuma yadda ake jin harkar, to gaskiya ya bambanta da yanzu. Da za ka ga cewa 'yan uwa akan taru in za a yi talimin na za ga kowa yana zuwa gurin karatu, za a yi kowa za ga ya zo da shi ake yi. Dan uwa baya ma so ya zo, har ma zai zama cewa misali mai karatu kamar jagoran harka a da'ira za ga shi ke zuwa ya sami 'yan uwa sun gama taruwa. Ɗaya ne in ba wanda ya tsaye mutum ba ga wai mai karatu ya riga shi zuwa. Amma yanzu kaga sai ya ga saɓanin haka, sai ya ga matasa ba su fiye halarta sosai ba. Amma gaskiya a da akwai wannan. Sannan da akan yi irin su har sai shiga halwa. 'Yan uwa su tafi daji a ɗan yi 'yan rumfuna, a tafi da kayan abinci da niyan za a kwana 3, iya ibadodi za a dinga yi da wasu karatuttuka. Kaga yanzu duk yanzu ba wannan. Da can akan yi wasu taruka irin su istima. Istima taro ne za a shirya wani gun ma na sati ɗaya. Za a taru kawai sai dai a yi ta darasin karatu. Malam wane zai yi karatu daga ƙarfe 8 zuwa 10 na safe, sannan a huta, wani ya yi da kamar 11 ko 12 zuwa ƙarfe 2, ko kuma daga 10 ma wani zai ɗora zuwa kamar ƙarfe 2, a ce daga 2 za a fita a yi sallah a ci abinci, wani zai ɗora daga 4 zuwa 6, sannan a huta a yi magariba da isha a ci abincin dare, a ɗora daga 8 zuwa 10, sannan a zo a kwanta bacci. In an zo kwanciya kuma za a ga za a yi ta maimaita karatukan da aka ɗauka ne a yinin. Sannan kuma da daddare za a tashi a yi tahajjudi, a Salloli tare da sauransu. Haka dai ibadu za ka kwana, wasu kwana ma su za su yi ana yi. A masallaci akan taro a dacen ɗan ijtima, sai a yi kwana 3 ko sati ana yi. Kaga yanzu ba irin wannan program, sai zama wannan tarbiyyar da 'yan uwa da suka samu yanzu ta zama kamar babu. Dama dama mu'tamarori, kaga har yanzu akan yi mu'tamar, a yi na kwana 2, amma ijtima an daina ijtima yanzu. To da can akwai wani program sunansa ijtima, kuma akan yi mu'tamar ɗin dama can, kuma dukkan su program ne da akan yi kwana 2. Ita ijtima gaskiya har akan yi ta sati ma, ita ma akan yi ta kwana 2. Mafi yawanci akan ɗau weekend bisa yanayi na Najeriya, cewa weekend ba a aiki, ko Asabar da Lahadi, a shiga Juma'a a yi Asabar a yi Lahadi, sai a fita. To amma akan shirya da sati ma a wasu wuraren a dace. Kuma gaskiya wannan abubuwan sun taka rawa sosai wajen ba wa 'yan uwa tarbiyya da ɗan ruwa da harka. Tunda a da za ka ga cewa in kuka taru ko 'yan uwa aka kawo abinci wurin ijtima, za ga ɗan uwa, za ga an zo in kamar ku biyu, ku biyar ne, sai aka zo nama guda uku akan abinci misali. To za ga zai wuya ka ga wani ɗan uwa ya fara ɗaukan wannan nama, dan yana ga to mu biyar ne, nama bai isa kowa ya samu ba. To kowa tsantsani za ka ga ba wanda zai gaggawa bari in maza na ɗauke nama. Saɓanin yanzu da dama za ka ga ba haka ba ne. Ko kuma ci ma an zo za ka ga in an ajiye sai an ba wa 'yan uwa umarni, to an gama raba, kowa ya samu, masu rabo suna ce to bismillah, sai kuma an ba da umarni sai kowa ya fara. Kaga ana tafiya da tsari da sauran. To wannan tsarin maimakon da muna mai fatan cewa in ya tafi nisa zai yaɗu. Tun lokacin ba mu haifi 'ya'yaye da yawa ba, a ce yanzu kuma abu ya yaɗu, 'ya'ya sun tashi da irin wannan, to sai zama da dama akan sami matsaloli. Sai ga wasu, ba duka ba ne, wasu alhamdulillah wanda suka tashi da tarbiyya mai kyau, amma da dama akan samu cewa za a ga yanzu wallahi wasu abubuwan ba irin na da ba. In tafiya aka yi da za a ga cewa 'yan uwa a cikin mota wani mutum ɗaya sai ya zama cewa ya yi volunteer ya siyo abincin da za a amfana da shi duka kowa ya ci, ko kuma kuɗin mota ma ga cewa wasu 'yan tsiraru suke ƙoƙarin su sauke kuɗin mota kawai, wani a ce ka hau mota hau ka tafi. Ko kuma misali in tafiya ce ta haɗa mutum biyu za ga ko uku, za ga cewa ana ƙoƙari a tafiyar nan a yi mata tsari. To tafiyar mu ga jagoranta, in ba jagoran da'ira a ciki, 'yan uwa suna da tsari na jagoranci da biyayya ga jagoranci. To saɓanin yanzu kuma abubuwa dai alhamdulillah, har yanzu akwai wanda sun ci gaba sosai, sun kai wani mataki na ƙoli ta fuskacin kowace fuska, ta ɓangaren ibada, ta ɓangaren akhlaq, ta ɓangaren komai na nizami a cikin al'amura, ko lokacin harka ko ba lokacin harka ba. Wasu sun yi nisa, wasu kuma sai ya zama suna cikin harka, wasu kuma cikin aka haife su. Amma dai gaskiya sai ga cewa ko dan an yawa ne, tunda shi addinin an yawa, to ne kuma akan samu kowa da kowa yawanci, alhamdulillah.
Kamar me ya burge ku kuka shigo ita wannan harka?
To alhamdulillah, babban abin burgewan dai shine da Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka zuciyar mutum, ya tashi da tarbiyyan iyaye suna nuna mana cewa addini, sun kai mu makarantu na mu koyi karatu addini. To sai zama wannan abin da iyaye suka ɗora mu a kai na sun ɗora mu kan addini, sai zama babban abin da ya burge mu ganin ga inda addini kuma yake ya bullo. Wannan hasken ƙarƙashin jagorancin Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaky. To sai zama duk wanda Allah ya mai lutufi za ga cewa to ba wani haske da zai kalla wanda addini ne ake kirayen mutane zuwa gare shi fiye da wannan hasken da Allah ya haskaka har mu ma muka gan shi, kuma ya zama na cewa mun ba da kawukanmu muna ta ƙoƙarin dai ana abubuwa tare da mu tun daga wannan lokaci. Wannan shine babban abin burgewa, wannan hasken da ya bayyana ta hanyar Maulanmu Sayyid Ibrahim Zakzaky. Na'am.
Na'am, wanne ƙalubale aka fuskanta ita a wannan harka ɗin, a gida ko a wata game da wani hukuma ko a gida ko gun aiki haka?
To alhamdulillah, shi ma wannan lalle mun fuskanci ƙalubale tunda muna da, ko da ke wannan wata kalma ce wanda mun ji maulanmu na cewa baya son yin amfani da ita, kalmar ƙalubale, tunda ita kalma ce ta Larabci kuma Hausa suke amfani da ita a wata ma'ana, can kuma wata ma'anan ta daban. Idan na ji sai da na cewa baya son amfani da wannan kalmar ta ƙalubale. To fa alhamdulillah, abin da muka fuskanta na daga kamar mu ce matsaloli kenan, mu ɗauke shi matsaloli ko kuma wasu abubuwa dai da aka fuskanta na jarabawoyi a cikin harka. To sun haɗa da cewa da can za ka samu cewa ba a fahimci wannan harkar ba, da dama mun fahimci mun samu matsala da gidajenmu, musamman mahaifa. Za a ga cewa an Ni da ya zama da cewa da na tashi a wancan lokacin sai na fara haɗuwa da 'yan siyasa, dan har na yi nisa a harkar siyasa. Na taɓa riƙewa sakatare na ward, ya ƙaramin yanki. Sannan kuma wataran da sakatarenmu na mazaɓa ya zama ya samu wani mukami na zama ɗan majalisar jiha, sai ya zama ni ne ma na zama sakataren jam'iyya na jiha. Tun a lokacin ana yin wasu jam'iyyu da aka kira su PF da ga ita, kuma har aka shigo lokacin da Babangida ya ƙirƙira su wasu jam'iyyu SDP da NRC. To a lokacin na riƙe sakataren jam'iyya ma na ƙaramar hukuma, amma sai ya zama na cewa duk da haka sai su mahaifa suka dinga yi zai sa ba za mu karkata ga siyasa ba, za mu zo mu dinga wani abu da kuma gashi gwamnati ba ta so. A lokacin ana ta fama da matsaloli dai haka. To alhamdulillah, haka dai kaɗan kaɗan ana yin haƙuri har ya zama na cewa da haka da haka dai har kuma Allah ta'ala ya fahimtar da su. Tunda alhamdulillah zuwa ƙarshe sun fahimci abubuwan, tunda kullum za mu je mu ɗan tsugunna muna bayanin ga yadda abin ne yake, ga yadda abin yake, kamar isar da saƙo yau kaɗan isar da ya gobe haka. To haka ko muka fuskanci matsaloli da irin mutanen anguwa suka tsangwame mu, haka mutanen gari, wanda wannan mun samu matsaloli sosai. Don wata rana cewa mutane sun taɓa afka mana a masallacin Juma'a ana tafsiri, har ma ya zama na ciwon da baki da kunnuwan muna ji sai kawai banda lafuza su ce suke cewa a kashe su kawai, a kashe su. Tunda har wasu sun ɗebo makamai, wani kuma yana kamar ma yana ƙwalla kamar kiran sallah, hayya alal jihad, a fito jihadi, za a zo a kashe 'yan Shi'a a masallaci. To alhamdulillah an fuskanci dai irin wannan matsala wanda da biyo nisa kenan. Da can tun ma kafin a yi declaration na Shi'a, kafin Maulanmu ya bayyana da'awa ta Ahlul Bait, ana tafiya ne a matsayin Muslim Brothers. To kuma ana ta yin haka dai. To an fuskanci matsaloli a hakan ma ana cewa ai 'yan tashin hankali ne, kuma ana cewa 'yan Shi'a ne. Tun kafin ma mu kai ga cewa mun fahimci Shi'a, mutane kuma suna jifa mu 'yan Shi'a ne, 'yan kaza ne. To alhamdulillah dai an fuskanci matsaloli tun da ta kai mu ga har mun je ga hukumomi iri daban-daban. Har wata ran an kama mu ma a kai mu state headquarter, ofin 'yan sanda, aka tsare mu na wani lokaci. To duk dai mun fuskanci irin wayannan matsaloli, alhamdulillah.
Na'am. To me fatan ka ga ita wannan harka a yanzu?
To alhamdulillah, babban fatan mu dai shine cewa wannan harka, kamar yadda Allah ya haskaka mana wannan haske da ya tsirar da shi a wannan nahiya tamu, a wannan ƙasa, a wannan yanki namu, na tayar da mujaddadi Maulana Said Ibrahim El-Zakzaky. To muna fatan cewa Allah ta'ala wannan haske Allah ka game shi ya zama na duniya baki ɗaya, dan ba ma iya wannan yanki namu ba. Irin wannan haske da Allah ya tsirar da shi a wannan yanki yanzu a faɗin duniya, to in muka cire irin su yankin Iran da suka zama sun samu rabautuwa da mujaddadi Sayyid Ayatollah Al-Khomeini, wanda ya yi da'awa aka jaddada addini, mutane suka hau kan hanya. To in ban da ɗauke irin wannan yankunan da kuma inda tasirin wannan da'awan ya sauka a faɗin duniya, za ga cewa ba wanda suka kai mu rahimtuwa da wata rahama mai kama da irin ta wanda Allah ya tada mana mujaddadi a daidai wannan lokacin da ya zama duniya tana da kishirwa da yunwa na shari'a, kuma Allah ya tada mujaddadi da ya kira mutane zuwa ga shari'a. To alhamdulillah, fata na babba shine Allah ya sa wannan haske ya shiga cikin zuciyar mutane, su fahimce shi kuma su zama tare da su riƙe wannan addini, kuma su komawa addinin Allah na gaskiya wanda manzon Allah ya bar wasiyarsa a ƙarshe cewa shine abin da za a tafi a kai, kuma shine hanyar rabautuwa har zuwa ga rahamar Allah. Fatan mu Allah ta'ala ya fahimtar da kowa wannan hasken, ba ma iya musulmi ba, da ya zama suna bin wasu firak ɓangarori, wanda kuma firak ɗin nan an ɗauke su bisa magana da ta ilimi, wata doguwar magana ce cewa da daman su an ƙirƙira su ne daga baya ma don a sa rikici tsakanin gaskiya da kuma abubuwan da za su zo su dinga tafiya tare da ita, saboda mutane su kasa ganewa ina gaskiyar take. In aka rikita ta da wasu abubuwa, to za ga tana iya yiwuwa ba kowa ne zai gane gaskiyan ba. To amma dai ita gaskiyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari a wasiyansa na ƙarshe, to ita ce abin biya. Kuma an ta fuskanci matsalolin makiya da magauta da sharukan shedan wanda aka ɓoye mutane ita. To fatanmu Allah ta'ala ya tsinkayar da kowanne, duk wanda ya shi ke shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna mai fatan Allah ya tsinkayar da shi wannan hasken, ya kuma fahimce shi, ya kuma zama shine abin aikinsa a sauran abin da ya ragu na rayuwarsa, ta yadda zai zama 'yan baya kuma muna masu fatan su zama kan masu taso, suna tasowa ne a cikin wannan hasken don ya zama shine matafiyansu har zuwa ga rahmar Allah.
To na'am, insha Allah. A gurguje, wane kira za ka yi ga su wannan matasan wannan harka a yanzu?
To alhamdulillah, matasa kiran da nake musu, lalle su dinga, da farko su dinga bincika ko su bincika su ga cewa yaya harkar nan ta faru, kuma menene hadafinta, me ake kira zuwa a kansa. Kar su zama matasa suna da wasu abubuwa da ya zama cewan zuciyansu haka take so, na son zuciyansu ya zama shine kuma a gabansu wajen aikatawa. Matasa su zama cewa suna tsinkayar baya wannan harkan da mujaddadi ya assasa ta, muna raye tare da mujaddadin nan. Menene hadafinta? Ma'ana meye ma'ana, menene manufanta, menene objective, manufan da aka assasa harkan aka kira mutane a kai? To matasa su yi nazarin wannan da ta hanyar zurfafawa zai zama akan manufan suke tafiya. Kuma matasa su zama cewa masu bincike na ilimi, su zama masu yin abubuwa bisa ɗora su akan tushe na ilimi, kar su zama masu yin abubuwa da ka. Su zama kuma masu ladabi da biyayya, domin biyayya tare da sadaukarwa su za su kai mutum zuwa ga samun duk wani alkhairin da za a samu cikin harkar nan. Ta yadda zai zama cewa kuma duk abin da suka bincika suka gane ilimi, to zama masu aikatawa ilimi da aiki. Kamar yadda Maula ya nuna mana cewa ana ƙoƙari yan uwa zama masu ilimi da aiki. Shi ilimi zai zama kamar kafa biyu ce da ko kuma addini yana da kamar kafa biyu ne, ɗaya ilimi ɗaya aiki. To in dai za a yi ilimi a yi aiki, to addini zai dinga tafiya insha Allah. Saboda haka zo masu binciken mata ilimi kuma masu aiki da shi, kar kuma su guji kansu da tsare kansu daga son zuciyoyi da kuma wasu gugguɓi na abubuwan da suka shafi rayuwa ta zamani, kar su ɗebe su, su zama cewa sun bar addininsu. Duk abin da matasa za su yi, su tabbatar cewa menene suka bincika wanda shine karantarwa addini ya zama shine ayyukansu. Wannan shine fatan mu ga insha Allah matasa in sun yi haka, to za su samu damar da za su taimaki wannan addini. Kuma matasa su zama masu yunƙuri na ilimomin nan na zamani, kar a bar su a baya. Ilimin abin da ya shafi karatuttukan za duk ɓangaren da kowa ya ɗauka ga zai taimaki addinin Allah da shi, to ya jajirce a wannan ɓangaren wajen ya taimaki addini. In ta ɓangaren ilimi ne, in ma ta ɓangaren kasuwanci ne, misali za su kawwana kansu a matsayin sun samar da kuɗaɗe da wanda zai zama cewa mutum ya kifu a kasuwanci don ya samar da kuɗi da burin cewa zai taimaki addini, to matasa ya kamata su zama haka, matasan addini. In kuma ta ɓangaren ilimi ne, duk wani ilimi na zamanin nan kar matasa su yi ƙasa a gwiwa a bar su a baya. Ilimin kwamfuta nan ya zama cewa sun zurfafa, ilimin technology ya zama matasa sun zurfafa da tunani tun daga matakin farko ɗin, ta yadda zai zama cewa suna da cikakken burin za su ba wannan addini gudunmawa, za su ba wannan jagoran gudunmawa a wannan zamanin, kuma har ya zama gudunmawarsu muna fatan ta haɗe har zuwa Imam al-Asr zaman insha Allah.
Insha Allah ma za a iya yin bankwana da masu sauraron mu.
Na, to alhamdulillah, a babin bankwana muna masu godiyan Allah subhanahu wa ta'ala da ya zama ya ba mu wannan, ya sanya mu a cikin wannan hasken, domin wannan ba wani zaɓi ne daga gare mu ba, ba wayo ba dabara ba, kawai shiriya ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna kuma fatan ta ga kowa da kowa, hatta wanda ba ma musulmi ba, muna musu fatan Allah ta'ala ya nuna musu wannan haske na musulunci, ya zama cewa suna tare da shi, su shiga cikinsa, kuma ya nuna musu wannan haske na shiryan gidan Ahlul Bait Rasul alaihi salam, ya zama cewa su ma suna tare da wannan shiryan dan fatan mu rabautu mu da su gaba ɗaya gobe kiyama. Saboda haka muna wa sauraro a ban kwana, wassalamu alaikum.